Pavilion can wajen mutane.
A ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatis Sunna, wacce almarhum Ashe Ismaila Idris bin Zakariya ya kafa, reshen wannan jiha ta mai albarka, jihar Gombe. Muna addu'a Allah gafarta malami, gafarta malamin sa Ashe Abubakar Mahmud Gumi, da sauran maluma da shugabanni da 'yan uwa abokanin aiki, maza da mata, manya da ƙanana, da iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah gafarta musu. Kalifan malam na farko Ashe Muhammadu Asani a Jingir, da shi da mataimakansa, da shugaban gudanarwa Ashe Nasir Abdulmuhi, da shi da mataimakansa, da shugaban 'yan agaji na ƙasa da ƙasa, Director General Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da shi da mataimakansa, da dukkan kwamitoci a mataki na ƙasa, Allah musu guduma, musu taimako, ya musu kariya. Wannan jiha ta mu, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe Ashe Hamza Adam Abdulhamid Uthman, da dukkan mataimaka ɓangaren shugabannin gudanarwa da na agaji, da dukkan ƙananan hukumomi, da bayan Allah da muka haɗu a nan. Muna addu'a Allah ƙara mana albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za a ci gaba da gabatar da masu wa'azi gwargwadon yanda Allah ya tsayar da mu. Malam ya ce mu kira shugaban majalisar malamai ta Kwamin Yamma, Malam Hassan Yakub Mokosi, ya zo ya buɗe da addu'a, ya ɗan yi jawabai na matashiya. Sannan dai kafin zuwansa za mu kira alaramma Malam Ɗan Masanin Jarkwami ya zo ya buɗe da addu'a, ya karanta aya ko da guda ɗaya kafin shi Malam Hassan ɗin ya yi. Malam Idris Ɗan Masani Jarkwami. Allah ba da nasara.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد ما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. ولعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah madaukin sarki godiya da ga da rayuwarmu ya kawo mu a wannan gari, gari mai albarka Girkwam, domin gabatar da taro da kuma wa'azi na addinin Musulunci a ƙarƙashin mashahuriyar ƙungiyar na albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna masa addu'a, Allah ji kanshi, Allah gafarta masa, da shi da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah lulluɓe shi da rahamarsa, kuma Allah sa aljanna Firdausi ta ce makomarsu da mu gabaki ɗaya. Muna gabatar da addu'a ta fatan alkhairi ga jagoran wannan tafiya ta ƙasa gabaki ɗaya, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da dukkan wanda suke taimakawa a majalisar malamai da na gudanarwa da na agaji daga mataki na ƙasa ya taho jihohi da ƙananan hukumomi da rassa. Allah taimake su, garbe su, tsare musu imaninsu. Jagoran tafiyar mu wadda yanzu muka rubo masa baya muka haɗu a wannan wuri, wanda shine a Sheikh Hamza Adamu Abdulhamid, muna masa addu'a da dukkan yan majalisa nasa da na majalisar mai gudanarwa da na agaji da sauran kwamitoci gabaki ɗaya. Muna musu addu'a, Allah ya taimake su, ƙarfe su, a tsare musu imaninsu. Tsayuwa na a wannan guri ba wani dogon al'amari da zan faɗa ba, dama ba da abin faɗi ɗin, illa iyaka zan gabatar da maraba ne ga shi shugaban namu wanda ya jagoranto mu tare da dukkan 'yan majalisa da sauran al'ummomi waɗanda suka ainiho gangami aka rubo masa baya muka zo muka haɗu a wannan guri. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ƙara albarka a cikin ainihin rayuwarsa da sauran al'ummomi da muke tafe tare gabaki ɗaya. Allah ya taimake mu, garbe mu, tsare mana imaninmu. Mu kuma a matsayinmu na mabiya, mu ma Allah ya taimake mu, garbe mu, tsare mana imanin mu, ba mu iko musu da'a kamar yadda shari'ar Musulunci ya tanada. Alhamdulillah, malamai idan an zo za a gabatar da wa'azuka a wannan guri, muna musu addu'a, Allah buɗe musu kirazansu, Allah ya ɗora su akan daidai, su ɗora mu akan abin da ya fi dacewa, mu kuma Allah sa mu saurara da kunne irin na basira. Ba zan tsaya ba, zan gabatar da addu'a ta musamman, kuma ina kira ga ainihin shugaba namu da sauran jama'a wanda za su tsaya a wannan guri, su yi ma ainihin jagoran wannan gari digacin Girkwam addu'a ta musamman, saboda gagarumin haɗin kai da ainihin ya bayar tun daga lokacin da muka zo sati 3 da suka shige, ai sati 6 da suka shige, muka je muka same shi, muka sanar masa cewa insha Allahu wa'azi na jiha na nan gaba za a zo a gabatar da a nan wannan gari na Girkwam. Alhamdulillah, ya karɓa hannu biyu. Nan da nan ranar da muka tafi wa'azi a ainihin Reme, da safe ya kira mu a wannan wuri, muka tarar ya haɗa 'yan majalisa daga baki ɗaya. Ba mu bar wannan wuri ba sanda ya naɗa mana kwamitin saukar da baƙi. Kuma tun daga wancan rana har zuwa yau babu ranar da suka zauna, illa iyaka sai ƙoƙari suke don bayar da gudumawa domin ganin wannan al'amari Allah ya sa an yi nasararsa. Bisa ga wannan muna musu addu'a, al'umman wannan gari na Girkwam gabaki ɗaya, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya saukar da albarka a wannan gari gabaki ɗaya. Wa'inda suke da damuwa Allah ya yi. Bukatu da ake da shi na neman ci gaba a wannan gari, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kawo shi. Kuma ainihin shi wanda yake jagorantar al'umma gabaki ɗaya, muna masa addu'a, Allah ya taimake shi, Allah ya martaba wannan masarauta nasa, Allah ya sanya mata albarka. Ainihin iyaye waɗanda suka rigaya, musamman ainihin mahaifi nasa, muna masa addu'a, Allah ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Sannan jama'a, malamai da za su gabatar da mu wa'azuzzuka wannan guri, muna sa ran a ainihin taɓo mana al'amari na abin da ya shafi batun neman ilimi na addini da kuma na zamani. Haka nan ma muna da buƙata a taɓo mana matsaloli waɗanda suka shafi Gurɓacewan tarbiyyar matasa da kuma matsala da ke tsakanin ko kuma dangantakan da ke tsakanin iyaye da ƴaƴansu. A tabo mana waɗannan gurabe domin muna da ainihin ƙishirwansa, muna da yiwoyinsa. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya ba da sa'a, Allah ya sa kamar yadda muka zo lafiya, Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya, Allah ya sa mu fahimci abin da za a faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari maraba da baƙi da godiya wa bayin Allah da suka ba da gudumawa don ganin wannan wa'azi ya gudana, da musu fatan alheri ya sa musu a mizanin lada, da kuma matashiya akan abin da wannan gari ya fi buƙatan a musu nasiha a kai. Muna fata Allah ya saka da alheri. Yanzu wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine shugaban majalisar malamai ta yankin Jara, Malam Abdullahi Muhammad Dasa. Kafin zuwansa za mu kira alaramma Malam Nafi'u ya zo ya ja ayoyin Alkur'ani ko da guda biyu. Aramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. سورة النمل مكية وخمس وتسعون آية. صدق الله العظيم.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Alhamdulillah, muna gode ma Allah maɗaukakin sarki, Allah mai kowa mai komai, mai yin yanda ya so a lokacin da ya so, a cikin ikonsa da rahamarsa da yadda ya kawo mu wannan gari na Jarkwan a wannan rana ta yau Asabar 19 ga wata na Rabiul Awwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a da shekaru 1444 daidai, a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta wannan jiha mai albarka, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Uthman, Allah ya ƙara mata taimako. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya cika mu'assisin wannan ƙungiya mai albarka. Allah, muna roƙonka duk malama da suka yi aiki don kafa sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka koma gare ka, Allah gafarta musu. Muna roƙon Allah ya taimaki jagoran wannan aiki a mataki na ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da dukkan mataimakansa a dukkan matakai, ɓangaren majalisar malamai, gudanarwa, ɓangaren agaji a ƙarƙashin Darakta Janar Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, duk muna addu'a Allah ya musu gudunmawa, Allah ya taimake su. Malam da ya jagoranto mu, muna roƙon Allah ya ƙara mar gudunmawa da shi da dukkan 'yan majalisarsa, ɓangaren gudanarwa, agaji da duk masu ba da gudunmawa ɓangaren kwamitoci saura daban-daban, Allah ya taimake mu. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, da yake lokacin ga yadda yake tafiya, ina jawo hankalin kaina, ina jawo hankalin 'ya'yanmu matasa. 'Yan shekarun baya kaɗan sai in ce 'yan uwana matasa. Lokacin da wani mai gyaran fuska ya zo zai mun gyaran fuska, yana sa almakashi yana ciccire furfura a cikin gemuna, wai don ya zama baƙi zalla. To don ya mutu yanzu da sai yanzu ya zo kuma in ce me zai cire. To kaga yanzu sai in ce 'ya'yanmu matasa. To ina jawo hankalin kaina da ku, mu ji tsoron Allah, Mu tuna mu musulmi ne, mu ba arna ba ne. Allah ya halicce mu, ya aje mu akan wannan ƙasar don manufar mu bauta masa, mu bi umarninsa, mu bi ƙa'idodi da dokokin da manzonsa ya zo da su, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kar mu kauce. Daga cikin dokoki da manzon Allah ya karantar da mu sallallahu alaihi wasallam, akwai biyayya ga iyaye ga mu ‘ya'ya, wadda dole ne, ba wai zaɓi ba ne. Idan mutum yana so ya gama da duniyan nan lafiya, ya je ya kwanta kwanciyar kabari lafiya, ya sadu da Allah ranar alkiyama lafiya, to wallahi iya ƙoƙarinsa ya bi dokokin Alƙur'ani da manzon Allah ya karanta da mu sallallahu alaihi wasallam, ya bi yadda duk zai ya kammala da mahaifansa lami lafiya ta hanyar yi masu biyayya da yi masu da'a da taimaka masu ga duk abin da ya kamata ya taimaka masu, kamar yadda suka taimake shi lokacin da shi bai san komai ba. Ina iya tuna mukan ga yara in an haife su, nono sai an ɗauka an ba su a baki, ba san yadda za su sha ba. Gwamma ɗan akuya zai ta yawo har ya gano inda nonon yake. To ɗan mutum fa sai an ɗauka an nuna masa, ba ya da wani dubara ta kansa. Kafin ya zo wannan stage ɗin na ɗauki nonon a bashi, ya tuno matsayin zaman da ya a cikin ma'aifiyarsa tsawon watanni 9 da wasu abu, wani ma yakan kai 10, wani ƙasa da haka. Kana cikin ma'aifiyarka kana ba ta kowace irin wahala. Iyayenku, ‘yan uwa musulmi, sanda suka ɗauki cikinku sun sha wahala, mata sun sha wahala. Wata matar idan ta samu ciki sai ta ce a gidansu an dafa shinkafa da nama, ta ce ganye take so, ita rama take so. Kawai ita in ba rama ba ta ci ba, hankalinta ba zai kwanta ba. Duk wannan ganyen ku da naman ba shine damuwarta ba. Wata kuma sai ta ce ƙasa take so, wallahi wata ƙasa take ci. Ta zaɓi ƙasa ta ajiye a ɗaki kamar yaro, saboda ciki tana cin ƙasa. Mata sun ce akwai wadda in cikin ya murɗa sai ta je shadda ta shinshini warin kashi hankalinta ya kwanta. Menene damuwarta? Ta samu ta haifi ɗan cikinta. Daga lokacin da ta zo tana naƙuda hankalinta ya fita. Dangi na sallim sallim, rabbi sallim sallim, Allah sauke ta lafiya. Tana aifuwar ɗan da ya zo duniya ya cara, to duk wancan tunanin da ɗaukar cikin da naƙudar da wahalar ta manta da shi, yanzu kai take kallo. Wata da Allah bi an taraka rajulan azima. Tana roƙon Allah, tana fata Allah sa ka zama babban mutum da zaka amfane ta, ka amfani duniya. Ta ɗauke ka, ta rungume ka, ta baka nono. In ta ɗaura zane sabo, ka mata fitsari, ka mata kashi. Jama'a, mun taɓa ganin uwa ta ɗauki ɗa ta jefar da shi don ya yi mata fitsari ko kashi? To amma aka ramu kalla, kamar yadda nake da farar rigar nan, ni uba in rungume shi yana mun fitsari, zan ce karɓi karɓi karɓi, zan miƙa mata. In ma na yi hakan ɗin ban ajiye shi ƙasa ba, amma uwa ba ta ajiyewa. Sai ta ce ayyawa ne nan nan ka fitsari man shi shi ya matsala kenan fa. To amma wai yanzu ita za ta ce zo ka je ka so mun kaza, sai ka tsaya kana zumbara baki. Duk wacce wahalar ka manta. Shi uba ya tsaya ya nuna ma duniya cewa kai ba ba shege ba ne, kana da uba. Duk wani abun da ya kamata a yi na ɗawainiya ma uwar yayi, abun da ya kamata a yi ma ɗawainiya ma kai ɗan yayi. Ya ɗauke ka ya saka makaranta, ya ciyar da dukiyarsa domin kai ka zamanto mutum. Da ka zamanto mutum kuma sai ka zamanto mutum mutumi wanda iya tunaninka ya za ka yi ka ƙuntata ma uban. Daga cikin ƙuntata ma uba, uba ya maka tarbiyya ta musulunci, ya maka suna na musulunci, ya ce da kai Musa ko Ibrahim ko Ishaq ko Muhammad ko waye, sai ka dawo ka ce a kai fa duk wa'annan sunan ƙauyanci ne, kai yanzu kai ne Bros, kuma a garin ku sai a ta kiran ka Bros. Bros ya ce eh. To irin rigar da babanka ya nuna yake sawa da irin wanda gidanku ake sawa da wanda addini ya tanada, sai ka ce kafi ƙarfin wannan. Wandanka uku amma ana ganin kowanne. Wando uku kowanne ana gani. Na saman yana ƙasa daidai nan, na biyu mai biye masa ya ɗan ɗago, na uku ya ɗan ɗago ya hau sama. Haka suke tafiya, sai yana tafiya haka.
Haka kamar yana jin kashi. Kai ina ka samo ne? Ya ce gaye. Wannan ya wuce, aka koma wani irin aski. Kai in ka ga wani askin kamar kai amai. Aski ne irin na 'yan luwaɗi na ƙasar Turai, aski ne irin na matsafa, aski ne ba na mutanen kirki ba. Sai ya yi ya shigo gidan, kuma ana ji ana gani, kuma wai uban sai ya kau da kai, wai yana tsoro kai ya marfaɗa ya gudu. Ka daɗe baka gudu ba. Shi ka tarar muna yi. Akwai wani yaro da aka ce mai, ka daina wannan askin, don kaga in kana wannan askin in baban ka ya gani sai ce ni fa ka a samun ido, wai ka a sa mashi ido. To duk wannan abun da nake tuna muku ya matasa, wallahi akwai radda fa za a kai ka kabari. Sannan wa'annan ɗabi'un da kuke yi harka ce ta arna. Arne kuma kowa ya sani dai ba maƙiyin Allah ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba. Su kake so ko? Suturar su kake so? Askin su kake so? To ko ka tuba ko ku tashi tare ranar alkiyama. In kuka tashi tare ranar alkiyama, waye asara? Kai. Ka gane ashe abin da kai ba daidai ba ne, rada gane ba za ta yi maka amfani ba. Wallahi gwamma ka gyara tun daga nan. Wallahi duk iya iskancin da za ka yi a duniya, an yi wanda ya fi naka, kuma yanzu ma wasu ma ba su san shi ba. Kai ma za ka wuce ba a san ka ba. In ɗa'a ce, duk irin ɗa'ar da za ka yi, an yi wanda ya fi ka ɗa'a ya wuce ba a san shi ba. Kai ma za ka wuce ba a san ka ba. Don haka ku taimaka ma iyayenku, ku musu biyayya. Kamar yadda na ce lokacin bai da yawa, kun ga har an taso an ce in dakata. Ba ya da yawa lokacin. Da sai a ce a kawo ayoyi, a kawo hadisai, a nuna muku, amma dai ku sani masu shan ƙwaya kuna cikin haɗari, masu askin arna kuna cikin haɗari, masu sa suturar banza kuna cikin haɗari, masu saba ma iyaye kuna cikin haɗari. Ku tuba ku koma ga Allah. Iyaye kuma mu sa ido, mu rinka tsawatawa. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin Ustaz Abdullahi Muhammad Dasa, shugaban majalisar malamai ta yankin Jara, yankin cigaban musulunci. Allah saka da alheri. Kuma matasa, idan kun ji kun yi amfani da wannan, kun dawo managarta. A cikinku ake neman limamai, ladanai, masu wa'azi, 'yan sanda, sojoji, immigration, waye da komi da komi. Amma kana tafiya irin wannan tafiya, ai zai wuya a zaɓe ka wani abu. In aka bi ku da gudu ma wani kama shi yake saboda wandon ba lahurje. To kaga ai ba kyau, Allah ya sauwaƙa. Yanzu wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine shugaban majalisar malamai ta Yamaltu Yamma, Malam Hassan Kwadan. Kafin zuwansa za mu kira Alaramma Isiyaka Ibrahim daga Kwami a yi tumat ga bateri ga baboli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الكريم سيدنا محمد صلوات الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, mutanen garin Jarkwami, mazanmu da matanmu, manyanmu da ƙanana, baƙi da ‘yan gida, ina muku gaisuwa ta musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna matuƙan gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa ne da ƙaddarawarsa ya amince ya haɗa huskokinmu a wannan gari mai tarin albarka, garin Jarkwami. Wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa ta, muna yi malam addu'a, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi. Wadda a halin yanzu take ƙarƙashin jagorancin jagora ta ƙasa baki ɗaya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka agaza mushi da masu tallafa masa a duk inda suke. Wannan tawaga da kuke gani muka haɗu a ƙofar gidan mai girma Sarkin Jarkwami, muna tafiya ne ƙarƙashin jagoranmu shugaba a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Othman, tare da mataimakinsa Shatiman Borno a Sheikh Bashir Umar Kashere da sauran masu taimaka musu a kafafe daban-daban. Muna roƙon Allah, Allah kai musu gudumawa, Allah ka ƙara musu taimako. Ya ‘yan uwa mutanen Jarkwami, ya ‘yan uwa da muka haɗu a garin Jarkwami, da muka taho daga garuruka daban-daban domin halartar wa'azi da kuma mitin, mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Wallahi ya ‘yan uwa, babu wadda bai san halin da ake ciki ba a duniya a yau, ba ma Najeriya ba. Ana cikin halin ƙaƙanikai, ana cikin halin damuwa, ana cikin matsaloli, ana cikin duk wani yanayi na ɗarɗar. Wallahi ba mu da wata mafita in ba komawa ga Allah ba. Ma'ana arruju ilallahi subhanahu wa ta'ala. Idan muka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kun ga tsadan kayan masarufi nan da ake ciki, wallahi zai zo ƙarshe. In muka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kun ga wannan matsaloli na kidnapping da ake fama da shi, wallahi zai zo ƙarshe. In muka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kun ga waɗannan matsaloli na kashe-kashe da zubar da jinainayi, wallahi zai zo ƙarshe. Idan muka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kun ga yawan mace-macen aure nan da ake ciki randomly, wallahi zai zo ƙarshe. Idan muka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kaga zalunci da ƙarya da zamba da cin amana da ƙarshe, za mu samu zaman lafiya, za mu samu natsuwa. Wallahi babu abin da zai kawo wannan in ba tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ai alaramma, shi yasa Allah ke cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
ألا إن أولياء الله لا خوف.
Wa kanu yattaqun, su ne waɗanda suka yi imani kuma suna taƙawa, suna tsoron Allah. Jama'a, taƙawa ya zo ko taƙawa bai zo ba? Kai, wallahi ko ilimi kake nema mai albarka, ilimi mai albarka, ilimi mai amfani, wanda zai amfane ka a nan duniya, gobe kiyama ka ga natijarta, wallahi sai ka ji tsoron Allah, ka yi taƙawa. Allah mai girma ɗauka yana cewa ko wattaqullaha wa yu'allimukumullah.
واتقوا الله ويعلمكم الله.
Kaga Allah sai ya kawo taƙawa, ya ce ku ji tsoron Allah. In kuka ji tsoron Allah, wallahi Allah zai ba ku ilimi, ilimi mai albarka, ilimi mai amfani. Allah ka ba mu. Jama'a, babu wadda yake son a ce yau ya mutu ya koma ga Allah, zuri'arsa sun zama yan iska. Akwai wanda zai farin cikin wannan? Akwai wanda zai ɗaga hannu Allah ya bashi irin wannan? Me kake fata yau in Allah ya amshi rayuwarka? In kai malami ne, gidanka su zamo me? Su zamo malamai. Idan kai basarake ne, gidanka ƴaƴanka su yi me? Su gaji sarauta. Idan kai ɗan kasuwa ne, gidanka a samu me? Ƴan kasuwa.
To amma haka ba zai taɓa samuwa ba sai ka ji tsoron Allah. Idan ka yi taƙawa, in ka yi taƙawa, wallahi kana raye, ba ka raye, wallahi Allah shi zai gaje gidanka, Allah shi zai rufa maka asiri a gida, Allah shi zai albarkaci gidan, Allah zai sa gidan a gama lafiya, Allah zai sa komai. Duk wani abin da kake tsoro yau in na koma ga Allah, wa yau Allah, ya zuri'ata za su yi a baya, ya za a yi a bayana? Allah ya ce me? وليخش الذين
وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم.
ذرية Sai ya ce me?
فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
Allah ya ce وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا. Yace waɗanda suke tsoron yau kada a ce Allah ya amshi rayuwarsu, a ce ya za a yi a bayana, ila yarana za su yi ta faɗa kan gado, a yi ta sare-sare, a yi ta jima juna ciwo, a yi ta shiga kotu, a yi ta shari'a, a yi kaza. Wallahi sai dai idan babu tarbiyya. Idan ka yi musu tarbiyyar taƙawa, aka ce yau ‘ya'yanka ‘yan agaji ne, ga su nan, wane kenan, wane kenan. Tun kana raye ka kafa su, ‘ya'yanka ‘yan agaji ne, ‘ya'yanka alarmomi ne, ‘ya'yanka suna zuwa gurin tafsiri, ‘ya'yanka suna zuwa gurin ta'alimi, ‘ya'yanka suna zuwa islamiyya, ‘ya'yanka suna kaza, ba ka kafa mu tsoron Allah ba? Wallahi insha Allah ta'ala a bayanka Allah ne zai gaje gidanka. Allah ce وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم. Allah ce duk wanda yake so Allah ya masa wannan, sai ya ce me? وليتقوا الله, ya ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, ka koma ga Allah. Abinda Allah ya ce ka yi, ka yi iya abinda za ka iya yi. Abinda Allah ya ce kul, kada ka yi. Yau ko ma'aifinka ne ce kul, idan ka yi abu kaza za ka gamu da ni. Dan Allah, in kana da hankali za ka yi? In kana da tunani za ka yi? In kana da basira za ka yi? In kai ɗan ƙwarai ne za ka yi? In kai ɗan kirki ne za ka yi? In kai ɗa ne mai albarka za ka yi? To idan har ma'aifinka zai ce kada ka yi, kai ɗa ne na ƙwarai, ɗa na kirki, ɗa mai biyayya, wanda ya san ya kamata ka guji abin, ina ga Ubangijinka kuma, ina ga mahalicinka kuma.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Bar wannan, ka koma ومن يتوكل على الله. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin shugaban majalisar malamai ta Yamaltu ta Yamma, Malam Hassan Kwadan, kuma imam na masallacin Juma'a na Ahlus Sunna na cikin garin Kwadan. Ya mana wa'azi, ya motsa mana jikinmu, kuma tsiminmu ya tashi na runguman aikin alheri. Daga yau mai satan dankali ba zai sake ba, balle mai ɓasge masara da daddare a Bambi. Don Allah ka yi ƙoƙari ka ji tsoron Allah. Kububuwa ma na nan, in ka gamu da ita ka bure. Yanzu wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine sakataren majalisar malamai ta jihar Gombe, Ustaz Abubakar Mahmud Fuma Fukuman Kalcingi. Kafin zuwansa za mu kira Alaramma Ahmad Ibrahim daga Jaurokuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah.
Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, wa ba'd, assalamu alaikum. Muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya gafarta magabatanmu, iyayenmu da kakanni, mu'assisin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da malamansa, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi ayyukansu. Shugabanninmu, shugaban majalisar malamai na ƙasa da masu taimaka masa a dukkan matakai da majalisu, shugaban majalisar malamai na jiha da muka rako wannan gari mai albarka da masu taimaka masa a dukkan matakai da majalisu, Allah shige mana gaba baki ɗaya, Allah ya taimake su kan jagorancin nan da suke mana. Alaramma, Allah ya saka da alheri, ka fara da wata aya kaman ka san abin da nake so in ji hankali a kai, da maimaita ta aya ta farkon nan da ka ja.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya kira wayanda suka yi imani. Masu imani kawai ya kira, bai kira wasu ba. Don haka wa'azin na cikin gida ne, ba na waje ba. Allah yana mana wa'azin cikin gida. In ya ce ya ayyuhan nasu, to wa'azin gama gari. Amma in ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to wa'azin cikin gida. Su waye ne wayanda suka yi imani? Wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yake kallon alƙibla kamar a nan yake kallon gabas yake sallah, yake azumin watan Ramadan. Irin wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya hana shi yaƙi irin wayannan. To Allah ta'ala yana magana da irin wayannan mutane ne, ya ce ittaqullaha, ku kiyayi Allah, ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Kowace rai ya kasance abunda za ta dinga aikatawa, abunda zai cece ta ne gobe kiyama. Sai Allah ya daɗa gargaɗi, ya ce wattaqullah, kuma fa ku ji tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Lalle Allah game da abun da kuke aikata mai gani ne, yana aikata abun, yana ganin abun da kuke aikatawa. Wani lokaci an zo da waɗansu talakawa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yanayin da ya gansu a ciki hankalinsa ya tashi, yanayin da suke ciki na damuwa, shine sai wa'azi. A cikin wa'azin nasa ya ja wannan aya wacce Alaramma ya ja yanzu, ya ja hankulan mutane cewa a taimaka waɗannan mutane da sadaka. Sannan aka yi ta kawo sadaka ana bayarwa domin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farin ciki da ganin irin yadda aka tara wayannan mutane sadaka. Yan uwa musulmi, Allah ta'ala ya daɗa gargaɗi game da aikin da za mu yi da zai kuɓutar da mu gobe kiyama ɗin nan, inda Allah ya ce mu ji tsoron nasa. Allah ta'ala ya ce, am lam yunabba bima fi suhufi Musa
wa Ibrahim. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Daga wannan ayoyi, Alaramma.
وأن سعيه سوف يرى.
Daga wannan ayoyi, in ka ga dama kana iya tafiya, in ka ga dama ka tsaya, Allah ya rubuta maka ladan tsayuwa. Allah ta'ala ya ce akwai abun da ya faɗa wa Annabi Ibrahim, yana nan a cikin littattafansa, yana nan a cikin littattafan Annabi Musa. Allah ya faɗa Annabi Ibrahim, ka faɗa wa mutanenka. Sannan Allah ya faɗa wa Annabi Musa, ka faɗa mutanenka. Allah ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa wa mutanenka. Menene saƙon? La taziru waziratun wizra ukhra. Babu wata rai da za ta iya ɗaukan zunubin wata rai gobe kiyama. Bari in ba mu wani misali. Da za ka zo gobe kiyama, zunubi ɗaya ne kawai zai sa ka tafi wuta. Sai ka ga wani daga cikin mutanen duniya, komai kusancinka da shi, shi kuma da za a ɗora masa zunubi miliyan ba zai hana shi tafi aljanna ba. Kai kuma zunubi ɗaya ne idan aka ɗauke shi kawai za ka tafi aljanna. Sai ka roƙe shi, ka ce, don Allah wane, ɗa kake a gare ni, ka tuna yadda na rene ka, ko kuma ka ce mata kike a gare ni, ko ita ta ce miji kake a gare ni, ko ɗan uwa kake a gare ni, ka taimake ni ka ɗauke min zunubin nan ƙwaya ɗaya saboda mu shiga aljanna ɗaya, wallahi mu shiga aljanna tare, wallahi ba zai ɗauke maka ba. Haka zalika Allah ta'ala ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, mutum ba zai samu sakayyan wani aiki ba face na abun da ya aikata.
Bari in ba mu wani misali nan ma, da za ka zo gobe kiyama, Allah ya sawwaka, lada ɗaya kawai kake nema ya taimake ka ka shiga aljanna. Sai ga wani da za a cire lada miliyon daga cikin ladansa ba zai hana shiga aljanna ba. Ya baka lada ƙwaya ɗayan nan saboda ka shiga aljanna, wallahi ba zai iya ba. ‘Yan uwa musulmi, duk abun da za mu yi, mu tabbatar abun da zai shigar da mu aljanna ne, abun da zai kuɓutar da mu daga azabar Allah ne. Ina so in ba mu ƙaramin misali, na ga mai dakatarwa ya dakatar da mu, ya zo ya tsaya gefe na yana faman dakatar da ni. A ciki ya faɗa maka ƙolo-ƙolo shi Bashazale ne, amma ba su shigar da maulidi ba a ciki, saboda sun sani ba addini ba ne, amma sun buɗe babin alwala, babin sallah, babin azumi, babin sallan jana'iza, babin kaza, babin kaza, saboda sun sani maulidi ba addini ba ne, shi yasa ba su shigar da shi ba. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi ajma'in. Alhamdulillah.
Na yadda kai dogo ne. Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin sakataren majalisar malamai ta jihar Gombe, Ustaz Abubakar Mahmud Fuma Fukuman Kalcingi. Shi ma ja hankalinmu akan abin da ya shafi mu tsayu akan wannan addini domin mu samu tsira duniya da lahira. Kafin mu kira mai wa'azi na gaba, akwai wanda ya manta wayansa a can inda aka yi mitin, babbar waya. Idan ya laluba ya gani, to sai ya zo ya yi bayanin yadda wayan take. Ai, laluba bai ji ta ba kai. Sai ya zo ya yi bayani, ‘yan agaji in sun ga bayaninsa ya yi daidai da wayan. To, amma kar ya ce baƙa ce kuma fara ce kuma koriya ce, faɗi ɗaya dai. Yawwa, faɗi numban waya, ba ta da abun na a ciki. Sallah sa mu dace. Sannan kuma akwai wanda shi ma ya sallah ya manta fulansa, amma fulan na agaji ne. Sallah ya manta, ba cin abinci ba. Sannan kuma ‘yan agaji an ce su a ba da haƙuri, ‘yan wayarin za su ɗan canja wayarin ɗin su sa wani janareto. Allah ya ba da nasara. To, alhamdulillah, yanzu wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, Sheikh Aliyu Muhammad Bara. Kafin zuwansa za mu kira Alaramma Balarabe Bojuɗe domin ya zo ya ja ayoyin Alkur'ani masu girman daraja. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ya ba mu ikon dawowa wannan gari Jarkwami don yin wa'azi na musulunci. Ina tuna mun taɓa zuwa nan tun marigayi Wato Ciroman Jarkwami da ransa, Allah ya masa gafara. Muna masa addu'a, zuriyar da ya bari Allah ya ɗayyaba su. Balarabe, mi egoro omen mutan ko kume wolewa ɗo. To ba shim kam sai mu ai Hausa. To alhamdulillah, ai ya ce ba su da yawa masu jin. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya juyo da mu kuma ya ba mu ikon halarta, kuma muna ƙara farin ciki yadda jama'a suka ce bari mu je mu ji me za a yi. Ni kuma jawaban da na ji malamai suka yi, ni kuma ina so ne 'yan tambayoyi ne kawai, ba wa'azi da yawa ba, tunda ba lokaci. Don haka muƙaddimar ma duk ina bin protocol na gaishe-gaishe ga duk wanda Allah ya sa ake addu'a a kansa, ina gabatarwa, Allah ya karɓa mana. Wani abu nake so na yi bayani a kai. Wasu masu tallan Coca-Cola suna ce, "The difference is clear." Allahu Akbar. Ka ji gurin shiru bayan an yi kabbarar nan. In ba don irin wannan wa'azin ba ne, su ma shirun za ka ji. To da bambancin a fili yake kamar sama da ƙasa. Kafin mu iso nan, tun da la'asar, masu wayarin da suka yi wayarin, me suka sa ake ji? Alƙur'anil Karim. Alƙur'ani mai girma shine littafi wanda Allah Subhanahu wata'ala ya saukar mana daga gare shi, ya turo mana tica babba wanda zai karantar da mu dokokinmu da Allah ya sanya mana a cikinsa don mu bi abin da tican ya zo da shi, mu bauta ma Allah, mu koma kiyama mu samu sakamako mai kyau. Kowaye ne tican nan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bin abin da ya zo da shi, da sauraron abin da ya ce, da aiki da abin da ya aikata mu kwaikwaya, shine soyayyar, kuma shine ɗa'a. Malam ya ɗan yi bayani kaɗan akan maulidi, ni kuma da ɗan tambayi alaramma. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata da al'umma duk su san su, amma ana koyar da yara waƙa, suna da bukatan sanin tsarki. Ana koyar da su waƙa, mata suna da bukatan sanin yaya hailarsu take. Ana koyar da su waƙa, manya mata suna bukatan su san in sun haihu jinin ya ɗauke, ta haihu yau, gobe jinin ya ɗauke, za ta yi sallah ko sai ta kwana 40? Ana son duk a koya mana wannan. To ga yau an waye gari abubuwa iri-iri. Matasa, mun taɓa wani wa'azi a wani anguwa can, sai wani dattijo da na yi nasiha ya tashi ya ce, "Wallahi malam, mun bi nan gabar ɗin nan mun zagaya, yara daga shekara 15 zuwa ƙasa, billahi lazi ba sa sallah. Ina addinin kuma?" To wajibi ne a sa su su yi, dole ne a koya musu su yi. Waɗannan ababe da ake ruɗin mutane da shi, kun ga da aka je maulidi na, wallahi sarkin Gombe bai je ba, ba a yi a kofansa ba, sai dai a zo a wuce. Limamai da manyan malamai suna gida, amma da idi ne za su zauna, to don me ba za su je ba su? To alaramma, akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai hajji, ko akwai aure. Shin za ka tuna min wata aya da ta yi magana a kan sallah?
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zakata warka'u, ku yi ruku'u, ma'ar raki'ina, tare da masu yin ruku'u. Ayar me? Sallah da zakka. Akwai azumi?
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, Allah ya farlanta muku yin azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kafin kuma an yi wa wasu. Ayar me? Azumi. Akwai aya na aure? To ka faɗa mu ji. Fankihu.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Ya isa. Wa ya faɗi wannan? A ina? Aya ta yi magana akan me? To ka ba mu aya akan hajji in akwai. Hajji.
الحج أشهر معلومات.
Faman farada.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Yayi. Jama'a, kun ji haji a wannan ayar? Yanzu wani yana ji ya san a wani sura ne, kuma a wani sumuni ne, kuma a wani nusu ne, kuma a wani abin nan a ya sani daga kan kuri muka tashi ko akan kumsa ko kuma a tsakiya. Akwai aya ta alwala? To faɗi mu ji.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Ƙara.
وإن كنتم جنبا فاطهروا.
Wa in kuntum.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا.
Me ga'i? Kamar yaya?
فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم.
Na'am.
ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Allahu akbar. Allah ya ce, ya ku masu imani, in kun tashi yin sallah, kun shirya yin sallah, faksilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, ku wanke hannunku zuwa gwiwan hannu, famsahu bi ru'usikum, ku yi shafan kai, wa arjulakum ila alka'abaini, wa in kuntum junuban, in kun yi janaba kuma haru, ku yi wanka. Ka iya wankan janaba? Kin iya? An koya muku, an koyi wankan haila, an koyi na biki ko tukunna? Idan ba a yi ba, aiki na gabanmu. In an iya, a daɗa ƙarawa. Haka nan idan wanda ba da lafiya a cikinku, ko kuma yana halin tafiya, ko kuma ya je, ko aula mastumun nisa'a, ko kuwa a ɗaki kun shafi matanku. Wata kalma ce ɓoyayyiya, mai mata yana shafan matarsa sai ta sa shi ya yi wanka. Fa in lam tajidu ma'an, wa lam tajidu ma'an, ba ku samu ruwan wanka ba, fa tayammamu, ku yi taimama, tayyiban, da ƙasa mai tsarki. Sai bita ne, fa tayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama da ƙasa mai tsarki. Yaya? Famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskanku, wa aydiyakum, da hannayenku, minhu, da ƙasar. Alarama, yaya ka tafi? A'a, tsaya, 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 a'a, ai, abin da nake so ya faɗan, don girman Allah da kai ga alaramomi nan duk su ne, kowa ya ba mu ayan maulidi. Subhanallahi. Ku ba mu ko gajeren aya. Qaf aya ce, wal fajr Aya ce. Ko kaman haka, mudhammatan aya ce. Ko kaman haka gajere wanda baƙaƙen ba yawa, ku ba mu wanda Allah ya ce a yi maulidi. To babu. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Mun saurari wa'azi daga bakin mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, a Sheikh Aliyu Muhammad Bara. Ya ce maulidin nan har aka gama gwamna bai je ba, kuma mun sha ganin gwamna a Idi, sarki ma bai je ba, profesa ma bai je ba. Ta, malamin na kuma baka gan shi ba, balle matarsa. Allah ya sa mu dace. Yanzu wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi shine mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya, a Sheikh Bashir Umar Kashere ba Shetima, Shetiman Borno, ɗan masanin Kashere, shugaban majalisar malamai na Pindiga a ɓangaren fada. Kafin zuwansa za mu kira Alaramma Abu Sufyan Ismail domin ya zai ja Alƙur'ani masu girman daraja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. الحمد لله, muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya kawo rayuwarmu wannan dare a wannan gari na Jarkwam don gabatar da wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kai rahama cikin kabarinsa da malaminsa, malamin tauhidi, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna kuma ƙara addu'a ga jagoranmu na ƙasa da ƙasa, Fadilatu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ƙara masa taimako da shi da mataimakansa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da kuma sa'i na ƙasa a Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Muna addu'a ga shugaba na ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da shi da mataimakansa. Muna kuma addu'a ga Director General Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, wanda muke tare da shi a nan, da shi da mataimakansa. Muna roƙon Allah ya ƙara musu lafiya da juriya. Jagoranmu, shugabanmu na wannan jiha, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, muna masa addu'a. Allah ƙara masa lafiya da juriya kuma ka bashi nasara. Da shauran mataimakansa, shugaban gudanarwa Alhaji Baba Mai Akuya da kuma daraktanmu na jiha Malam Hassan Dondoriya. Muna roƙon Allah, wannan sarki na wannan gari, Allah ƙara masa albarka, yanda ya ba mu shimfiɗar fuska da ta tabarma. Dukkan alarammominmu da 'yan jaridunmu da 'yan agajinmu, Allah ka tara mu a gidan aljanna. To mutanen garin Jarkwam, wannan ba shine farkon zuwan wannan ƙungiya a wannan gari ba. Kun ji dai irin wa'azin ƙungiyar tamu. Kafa hujja da Alkur'ani da hadisai da maganan malaman sunna. Saboda haka da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya ba shi Alkur'ani. Alkur'anin nan wanda shi baya karewa, baya lalacewa, ila yaumil qiyama, har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya bar hadisai wanda su ne fassarar Alkur'ani mai girma da kuma fahimtar malamai, wanda wannan su ne tsari na addinin Musulunci. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, farkon lokacin da Allah ya aiko shi, addinin Musulunci ya zo bako, mutane ba san shi ba. Domin lokacin da mala'ika Jibril ya sauko masa da wahayi a kogon Hira, shine farkon lokacin da Allah ya aiko shi kenan. Kuma da ya koma wajen matarsa, sai yana gaya mata irin abin da ya gani, kuma yana jiwa kansa tsoro kada wani abu ya same shi. Matarsa wato Khadijatul Khair, wanda ake mata kirari afifatun fil jahiliya, afifatun fil Islam, wanda ita a zamanin jahiliya ma an shaide ta matar ƙwarai ce, kamammiya ce. Saboda haka da ya gaya mata abin da ya gani, ya ce ina jiye wa kaina tsoro kan in halaka. Sai ta ce masa, a'a, ai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai Allah ba zai cutar da kai ba. Kun ga ita ta dogara ne da zahiri, abin da take gani na halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗabi'o'insa. Ta ce mutum mai ɗabi'a irin naka Allah ba zai cutar da shi ba. Saboda haka aka ba shi Alƙur'ani don ya zo ya karantar da mu. To kun ga addinin ya zo baƙo, ita ta shigo musuluncin da ya mata bayani, don ita ce mace ta farko a musulunci. A cikin maza ƙananan yara Sayyidina Ali, sai Zaid bin Haris, a cikin manya Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar shine a cikin sahabbai wanda manzon Allah ya yi masa bayanin musulunci, bai ce wa manzon Allah ina da shawari ba. Saboda haka da ya gaya masa cewa Allah ya aiko ni da manzanci zuwa duniya, ya gaya wa Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce, to ya Muhammad, ai Allah ya aiko mu kenan. Shi bai yi wani tunani ko, amma saura duk wanda aka gaya masa sai ce ko ina da tunani ko ina da shawara, amma ban da Sayyidina Abubakar. To saboda haka kun ga addinin Musulunci ya zo yana bako, sai Annabi ya ce to kuma idan lokaci ya tsawo addinin zai sake komawa bako. Yace ba da al-islamu ghariban wa sata'udu ghariban kama ba da, tuba lil ghurabai. Shi musulunci ya soma bako ba dan gari ba, ana ganewa ana fahimta har musulunci ya watsa ko ina. To da ƙarshe addinin zai sake dawowa bako, domin ilimi na addinin zai wato shuɗe a zukatan mutane sai can da can. To a nan ne malaman sunna in suka zo suna karantar da mutane haƙiƙanin musulunci, Sai a ringa jin mamaki su, sai a ringa ganin abin da suka zo da shi ɗin nan ba san abin ba, baƙon al'amari ne. To saboda haka da Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya gama isar da saƙon Allah, sai Allah ya karɓe shi, ya koma zuwa ga Allah. Kuma ya zauna tsawon shekara 13 a cikin garin Makka. Tsangwama da fitina na kafirai, Allah ya masa wahayi, ya ba shi umarni ya gudun ya tafi hijira garin Madina. Abin da ya sa muka ɗauko tarihi na musulunci domin mu gane komi da muke da sunan addini, to akwai dalili, akwai hujja. Amma duk abin da yake babu dalili, babu hujja, to ko kayi ma kayi aikin banza, ba za ka samu sakamako a wajen Allah ba. Malam Ali ya mana bayani akan abin da ya shafi maulidi. Su masu maulidi cewa suke yi son manzon Allah ne, kaunan manzon Allah ne. Ai waɗanda ba sa maulidi ba sa son Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. To albishirin ku, wannan magana da suke faɗa ƙarya ce, ba gaskiya bane, domin maulidin ma sai a ƙarni na 5 aka samu wani sarki a Masar cikin daular Fatimiyun ɗan Shi'a, daga wannan lokacin aka fara shi. Amma shekara 500 baya can ba labarin maulidi. Saboda haka shi yasa.